Cikin wannan shirin na A Faro Daga Tushe, inda muke karatun littafin Arba'una Hadith. Wannan shine shiri na 14. A shiri na 13 jiya mun tsaya hadithi na 24, yau kuma za mu tashi hadithi na 25. Kamar yadda muke faɗi, wannan shirin na masu farawa ne, ba shiri ba ne wanda muke dogon bayani ko muke dogon sharhi. Fahimtar mu a fahimci saƙon da a ciki. Kuma wannan shirin asali na Facebook ne da Instagram, amma daga baya na ga an fara sawa a Sunna TV. Yau na ga an fara sawa a Sunna TV ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na kowane ranar Laraba. Haka a maimaita ran Alhamis ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10. Haka Africa TV 3 ita ma na ga ran Juma'a ƙarfe ran Juma'a da ran Asabar. To don haka dai insha Allahu za a ci gaba da sa shi a waɗannan gidajen TV da wasu gidajen TV, amma dai wannan ba zai ɗauki hankali daga shirin ya kasance na Facebook ne ba. Don haka idan ina magana, ina magana ne da mutanen da ke biyan mu a live coverage na Facebook. Imam Nawawi ya ce alhadithul khamis wal 20, hadithi na 25, an Abi Dharrin aidan, an karɓo daga Abi Dharrin kuma. Watan tun wanda wancan hadisi na 24 shi ma daga Abi Dharrin ne. Kun tuna yayi muna haka hadisi na farko da na biyu. Hadisi na biyu sai ya ce an Umara aidan, wata nihin wannan ma shi ya karɓo shi. Kuma jiya da ya wuce Abi Dharrin, an Abi Dharrin, na ce ku faɗa min suna ne, da yawan kuna kun rubuta daidai a comment, Jundub bin Junada. Anna nasan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qalu lin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Abu Dharrin ya ce wasu mutane cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, waɗannan mutane su ne talakawa cikin sahabbai ne, suka zo inda shike suka kawo ƙara suka ce ya Rasulallahi zahaba ahlud duthuri bil ujuri. Suka ce ya manzon Allah, ahlud duthuri, masu dukiya cikinmu, masu wadata cikinmu, masu kuɗi cikinmu sun tahi bil ujuri, da lada. Don haka yanzu talakawa suka zo inda Annabi sallallahu alaihi suka kawo ƙara suka ce masu kuɗinmu ya Rasulullahi sun tafi da lada. To ya aka yi suka tafi da lada? Sayarwa ake kasuwa ko suka je suka so koya aka yi? To ga za su yi bayani. Suka ce yusalluna kama nusalli, masu kuɗin cikin musahabbai suna sallah kamar yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke azumi. Don haka ladar da ake samu yayin sallah suna samu, ladar da ake samu yayin azumi suna samu. Amma su wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, amma suna da wani abu da ba mu da shine, suna sadaka da sauran dukiyarsu. Don haka mun yi sallah sun yi sallah, mun yi azumi sun yi azumi, yanzu sun zo sun yi sadaka, mun ba mu da abin da za mu sadaka. Don haka sun tsere muna da lada. Jiya da ake tserere ne ya samu lada tsakanin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan hadisi yana nuna falalar sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, talakawan da masu kuɗin. Masu kuɗin dukiyar bata hana suna sallah kamar yadda ake sallah ba, bata hana suna azumi kamar yadda ake azumi ba, ta suna duk ayyukan ibada da talakawa ke yi. Kaga masu kuɗin da la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, saye da sayarwa ko ciniki ba sa jaye su daga ambaton Allah. Har yanzu akwai irin waɗannan mutanen. Sai ga mutum ya fika dukiya, wani ya fika babbar certificate, wani ya fika komai, amma yana ga Allah. Ko da yaushe yana masallaci, ko da yaushe yana karatu inda ake karatu. Kaga mutum yana da kuɗi irin wanda kana tamanni, kana buri ka samu 1 bisa 10 irin kuɗin shi, amma kullum ka je masallaci kuma zaka iske shi sahun gaba. Kullum ka je makaranta da littafi ne ya je wajen ɗaukar karatu, wanda kai kana ganin 1 bisa 10 dukiyar shi an baka ta ishe ka komai da komai. To ashe duk su ne sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu kuɗi cikin su suna ibada yadda talakawa ke ibada. Wannan ya nuna falalar talakawa cikin sabon manzo Allah. Saboda me? Saboda su ma suna da kishi, aljanna suke so su shiga, su ba kuɗin suka dame su ba. Su sun aza tunda wayannan suna da kuɗin bai za mu rigaye su, sai su ga suna gaban mu, ba hasada suke ba, sun zo a gaya musu wata hanya ne da su ma za su cimma masu kuɗin. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi zai ba sahabbai ne jawabi, sai ya ce awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, shin kuma Allah bai sanya muku abin da za ku sadaka ba talakawa? Idan su masu kuɗin suna da kuɗi da suke ɗauka su yi sadaka da shi, ku ba ku da, to kuma akwai abin da za ku dinga sadaka da shi. Menene? Sai Annabi ya ce inna bi kulli tasbihatin sadaqa, kowace subhanallahi sadaka ne. Kowace subhanallahi in ka tsaya ka ga shi ya yi sadaka da kuɗi, kai baka da su, ka tsaya ka ce subhanallahi, za a rubuta maka ladar sadaka. Wa kulli takbiratin sadaka, ko wani cewa Allahu akbar sadaka ne.
Wa kulli tahmidatin sadaqa, kowane cewa alhamdulillahi sadaka ne. Wa kulli tahlilatin sadaqa, kowane cewa la ilaha illallah sadaka ne. Wa amrun bi ma'rufin sadaqa, horon mutane da su yi abin ƙwarai. Kaga wani yana tawayewa wajen zuwa sallar jam'i, wani yana tawaye ma'auni wajen sayar da abu, wani yana umarni da abin ƙwarai, shi ma sadaka ne. Wa nahyun an munkarin sadaka, hani daga mugun abu shi ma sadaka ne. Hani daga abin ƙi, abin da ba a so. Kaga wani yana ƙarya, kaga wani yana giba, ka san wata majalisa da ake zama ana giba, kai musu wa'azi ka ce babu kyau, sadaka ne. Don haka duk za ku yi wannan. Har zuwa nan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ji sun gamsu kuma abin yayi musu daɗi. To sai gaba sai annabi ya ce musu wa fi bud'i ahadikum sadaqa, idan ɗayan ku ya sadu da iyali ne aka yi kwance aure zai samu sadaka. Sai wannan ya ba su mamaki, kwance aure kuma? Subhanallahi, eh mun fahimta, alhamdulillahi mun fahimta, la ilaha illallah mun fahimta, al'amru bil ma'ruf mun fahimta, wan nahyi anil munkar, horo da abin alkhairi ko abin kirki, abin ƙwarai, sanannen abu haka ne, hani da abin ki mun fahimta. Amma a ce kuma jima'i da matanmu in muka yi za mu samu sadaka? Suka ce ya qalu ya rasulullah, suka ce ya manzon Allah, ayati ahduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr, shin ɗayan mu zai zo ma shawa tai kuma a bashi lada? Wannan abu ne muke shawa. Subhanallahi, zai yi babu wani shawa ciki. Allah Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa, kowace gaba cikin ɗan adam ko cikin mutum tana da sadaka a kowane yini. Kulla yaumin tatlu'u fihi shamsu, kowane yini da rana ke fitowa, ta'dilu bayna ithnayn sadaqa, kai sulhu tsakanin mutum biyu sadaka ne. Ana buƙata a yi ta sulhu, kaji wane baya shiri da wane, wane kaza kaza, ka je ka daidaita tsakanin su. Wa tu'inu rajula fi dabbatihi, ka taimaki mutum ya hau abin hawa nai, fatahmiluhu akan abin hawa nai, fatahmiluhu alaiha, ka aza shi akai, ka taimakai ya hau babur ɗin shi, ka taimakai ya hau keken shi, ka taimakai ya hau motar shi, ka taimake shi ya sauka bisa train, ka taimake shi ya hau train, ka taimake shi ya shiga cikin jirgin sama in zai je wani waje, ko ya dai hau abin hawa, za ka samu sadaka. Aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaka, ko ka ɗauki kaya ne bayan ya hau ka miƙa mai, za ka samu ladar sadaka. Don haka cikin yau abin da ya kama da wannan shine buɗe ƙofa. Ƙasashen da suka ci gaba, musamman ƙasashen Turai, ana gane mai halin ƙwarai da in ka zo ƙofa ofis ko ƙofar makaranta, in ka buɗe za ka riƙe, in wani ya zo shi kuma ya karɓa ya ce thank you, ya yi maka godiya. Irin wannan akwai buƙata. Ba daidai ba ne ka zo shiga ƙofa kawai ka buɗe ƙofa ka shiga kawai ka rufe, ga wannan bayan ka zai to, ba daidai ba ne. In za ka yi sai ka riƙe mai ƙofa, in ya zo shi kuma ya riƙa sai ya ce maka na gode, ya ce maka shukran, ya ce maka thank you. Manners, ɗabi'u na ƙwarai. A shi duk ga sunan cikin littafin Arba'una Hadith muna karatu. Tayyib, sai ce fatahmilu, sai annabi sai ce wal kalimatu tayyibatu sadaqa, kalima ta ƙwarai ma sadaka ne. Ka gaya min mutum abin da zai ji mai daɗi, ka bashi albishara. In mai albashi ne ka ce kaga an fara biya albashi, wancan ma'aikatan su samu albashi. Mai karɓa albashi babu abin da ke mai farin ciki illa ya ji an ce an fara a ganin alert. Ka ce an ga su ga alert, sai ya ji daɗi, ya ji kamar kaza da kaza. In ɗan NYSC ne ka gaya mai shi ma alawi sun fara sauka, an ce kaza kaza, an ce za a ƙara alawi. Ka gaya mai wannan kalmomin da mutane suka rena, lada ake samu. Duk abin da za a gaya ma ɗan uwanka ya ji daɗi, alkalimatu tayyiba. Mun ce kalmar tayyiba ya kasu kashi biyu, ambaton Allah kalmar tayyiba ne da karatun Qur'ani. Na biyu kuma wa qulu lin nasi husna. Shi ma wannan na taɓa bidiyo akai ne na minti 5, na san an sa shi a Sunna TV a baya, na cewa ka gaya mutane magana ƙwarai kawai abin ƙwarai ne wanda yake yana da kyawu. Sai annabi sai ce wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, ko wani taki da zaka taka zuwa masallaci shi ma sadaka ne. Don haka ai yawaita zuwa masallaci. Wasu Bani Salima suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mu za mu tashi da unguwan mu guda mu dawo kusa ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam don mu dinga samun sallah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Bani Salima, ilzamu buyutakum tuktab atharakum. Ga wani hadisi, buyutakum tuktab atharukum. Ku lazimci gidajenku, za a rubuta muku takonku na zuwa. Sai Allah ya saukar da wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Za mu rubuta duk abin da mutum ya gabatar na aikin ƙwarai, wa atharahum, da takonsu zuwa masallaci, shine wa atharahum. Don haka duk ka taka zuwa masallaci ana rubutawa, ran lahira sai ka ga, ah, ka ji zuwan nan ne masallaci ban ma kula ba, ji ladar da ni samu.
Annabi ya ce wato miɗul adha an tariqi sadaka, ka kau da ƙazanta daga hanya sadaka ne. To ina ka cika yas ba manas. In ka ci ayaba, wanda ya ci ayaba ya zuba, wanda ya ci lemu ya zuba. Ƙasashen da suka ci gaba ba a haka fa. Sai ka ga mutum ya ci ayaba ya riƙe na neman dustbin. Ashe sunna ne hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe sai an ci gaba, an ci gaba akai ga hadisi. Amma muna ke muke da musulunci, muke da waye, mutum ya sha sace da wata ya jifa da waye. Azani kazanta ne, ka aza ga hanyar mutane, zaka samu zunubi fa. In mutum ya ɗoke kazanta daga hanya ya samu lada, in ka aza fa zaka samu zunubi ake nufi. Don kawai ka sha bottle water ka gama da kwalban, kawai ka jefa a hanya. Kowa ya saba, kowa yana jin normal, kowa yana jin daidai ne. Ba daidai ba ne, ba haka ba ne. Don haka kamata ya yi me? Kamata ya yi in ka ci ɓawon aiba ka nemi dustbin ka jefa, in ka sha lemu ka nemi dustbin ka jefa, in ka sha sachet water, ruwan leda, ka nemi dustbin wanda aka jefa sharar ka zuba. Amma ka zuba ko ina, na farko ko ganka ya san ba ƙauye kake, ko ganka ya san ba ƙauye kake. Da ka sha sachet water kai ya suwa a titi a bakin leda, ruwa su zo su yi taɓan naman mutane su taushe hanyar ruwa. To kowa ga ya san ba ƙauye kake, kuma ka saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙauyanci duk da ka saba musulunci, ai ba ƙauye kake. Annabi ya ce wa tumitul adha an tariqi, ka kauda kazanta daga hanya. Don haka Allah ya ba mu ikon kulawa da waɗannan manas da hadisi yake koya mana. Rahul Bukhari wa Muslim. Ba sa akwai tambayoyi ba da za mu ansa ko ba fit da su ba? Ba shi su ba, to shikenan sai shiri na gaba. Anan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littafan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.